Wasu saddabaru Buhari ya yi amfani da su wajen yi wa Shehu Shagari juyin mulki? A wannan shiri za mu kawo muku bayani dalla-dalla kan yadda wannan juyin mulki na biyar ya gudana. Shehu Shagari shi ne zaɓaɓɓen shugaban ƙasa na farko a Najeriya, kuma shi ne zaɓaɓɓen shugaban ƙasa na farko da aka fara kifar da shi a karagar mulki. Wannan juyin mulki shi ne ya kawo Janaral Muhammadu Buhari a matsayin shugaban ƙasar Najeriya. Ku biyo mu cikin shirin domin jin yadda aka aihu a ragaya. A ranar 31 ga watan Disamban shekara ta 1983, 'yan Najeriya na ta ɗokin shiga sabuwar shekara. Shagari ya sake lashe zaɓe a wa'adi na biyu, wanda ya kammala a ranar 1 ga watan Oktoban shekara ta 1979. Bai sani ba, ashe wasu sojoji na nan na ta kitsa masa juyin mulki. Ai kuwa hakan ce ta faru, domin kuwa sun yi nasarar kifar da gwamnatin Shehu Shagari. Suka kama shi suka tsare shi. Da farko ba a bayyana su wane ne waɗannan wanda suka yi juyin mulki ba, amma daga baya, bayan sanar da shugaba Muhammadu Buhari a matsayin shugaban ƙasa, an bayyana su. A lokacin Najeriya ba ta wuce shekara 25 ba da samun 'yancin kanta, kuma yawancin waɗannan shekaru ta yi su ne ƙarƙashin mulkin soja. 'Yan Najeriya sun fara sheƙar iskan mulkin farar hula kenan, Buhari ya mai da su ruwa. Yayin da Manjo Janar Muhammadu Buhari ya zama shugaban ƙasa, shi kuma Manjo Janar Tunde Idiagbon aka zaɓe shi a matsayin mataimakin shugaban ƙasa. Tunde Idiagbon ya yi karatunsa a makarantar soja ta Pakistan, inda ya yi digiri na farko a fannin tattalin arziki. An ce ba a taɓa ganin murmushin Idiagbon ba, aiki kawai yake yi babu wasa ko kaɗan a lamarinsa. Sunansa ya yi amo ƙwarai da gaske a wannan lokaci na mulkin Buhari. Dama tun kafin juyin mulkin an fara samun takun tsaka tsakanin gwamnatin Shagari da wasu kwamandojin soji a Najeriya. Abin da ya faru kuwa shine, lokacin da Janar Muhammadu Buhari ke riƙe da muƙamin babban kwamandan runduna ta uku na sojin Najeriya, ya rufe iyakokin Najeriya da Chadi. Wannan mataki da Janar Buhari ya ɗauka, ya ɗauke shi ne ba tare da izinin shugaban ƙasa Shehu Shagari ba. Shugaban ƙasa Shagari bai ji daɗin wannan mataki da Buhari ya ɗauka ba, ba tare da sanar da shi a matsayinsa na shugaban ƙasa ba. Shagari ya ba wa Buhari umarni cewa ya buɗe iyakar Najeriya da Chadi. Buhari ya yi watsi da wannan umarni. Hasali ma Buhari ya ci gaba da kutsawa har cikin ƙasar Chadi. A cewar wani masanin tarihi, Omogoye Nuhu, a cikin littafinsa mai suna History of Civil Military Relations in Nigeria, ya ce wannan tsamin dangantaka tsakanin gwamnatin Shagari da waɗannan sojoji na daga cikin manyan dalilin da suka haddasa yi wa Shagari juyin mulki. Ɓangarorin biyu sun yi ta hararar juna tare da kuma hantarar juna a wannan lokaci. Daga nan masu juyin mulkin suka kitsa yi wa Shagari juyin mulki. Masu juyin mulkin sun rarraba wa kowa aikin da zai yi a tsakaninsu. Kanal Tunde Obeya da za na cikin waɗanda suka yi wannan juyin mulki. Aikin da aka bashi kuwa shine zai tafi cikin laluma ya lallaɓi dakarun da ke ba wa Shagari tsaro kan cewa su miƙa wuya saboda kawar da Shagari cikin sauƙi. Ma'ana dai zai same su ne ya tattauna da su kan cewa idan masu juyin mulkin sun zo kama Shagari, kar su yi wata tirjiya. Kanal Tunde Obeha ya yi domin gamsar da Kanar Bello Khalil, wanda shine babban kwamandan da ke ba wa Shagari tsaro, kan su amince da wannan buƙata tasu, amma abu ya ci tura. Shi ma Birgediya Ibrahim Bako na cikin masu juyin mulkin. Aikin da aka bashi zai yi a juyin mulkin kuwa shine, da zarar masu ba wa Shagari tsaro sun miƙa wuya, shi ne zai tafi ya je ya kama Shagari a kai shi inda ake buƙata. A lokacin babu wayar salula a Najeriya, ballantana ma ya kira Tunde Obeha domin ya ji ya suka yi da masu ba wa Shagari tsaro. Birgediya Ibrahim Bako gaba gaɗi ya tafi kamo Shagari.
Bisa imanin cewa Tunde Ogbeha ya riga ya yi nasarar shawo kan masu ba wa Shagari tsaro. Dama tuni sun tsegunta wa Shagari cewa ana shirin yi masa juyin mulki. Nan da nan ya ba da umarnin girke jami'an tsaron da ke tare da shi cikin shirin ko ta kwana. Isar Birgediya Ibrahim Bako fadar shugaban ƙasa ke da wuya, sojoji suka buɗe masa wuta, nan take ya ce gagarinku. Dalilin da ya sa masu juyin mulkin suka zaɓi Ibrahim Bako ya kama Shagari kuwa shine mahaifin Birgediya Bako babban aminin shugaban ƙasa Shehu Shagari ne, saboda haka Shehu Shagari ya san Ibrahim Bako sosai. A ganin masu juyin mulkin, Shagari zai fi kamuwa cikin sauƙi idan aka tura masa wanda ya sani. Duk da kashe Birgediya Bako, masu juyin mulkin ba su yi ƙasa a gwiwa ba, suka ci gaba da fafutuka sai da suka tabbatar sun kawar da Shehu Shagari, suka kuma kawo Janaral Muhammadu Buhari a matsayin sabon shugaban ƙasa. Nan take aka tsare Shagari a gidan yari, aka kuma damƙe akasarin ministocinsa. Ɗaya daga cikin jigajigan masu juyin mulkin shine Sani Abacha. Sani Abacha dai shine gangaren kafi gwani wajen juyin mulki a Najeriya. Yana da hannu a duk wani juyin mulkin da ya nasara. A wannan juyin mulkin ma Abacha ya taka rawar gani ƙwarai da gaske. Shi ne ma wanda ya fara yin jawabi bayan hamɓarar da Shagari wa 'yan ƙasa. Ga abin da ya ce: Ya ku 'yan uwa maza da mata 'yan Najeriya, ni Birgediya Sani Abacha na rundunar sojin Najeriya ke muku jawabi a wannan safiya a madadin sojojin Najeriya. Dukkanku shaidu ne na mawuyacin hali da rashin tabbas da kuma taɓarɓarewar tattalin arziki da rashin ingantaccen shugabanci ya jefa mu a ciki na tsawon shekaru 4. Ina magana ne akan mawuyacin hali da ba za a iya jurewa ba wanda kuke ciki. Tattalin arzikin ƙasa ya lalace, akwai ƙarancin abinci a farashi mai sauƙi. Duk da romon baka da gwamnatin da ta gabata take ta yi wa al'ummar ƙasa kan cewa za ta shigo da abinci akan farashi mai sauƙi, sashin lafiya ya ruguje, kamar yadda manyan asibitocinmu suka koma tamkar shaka tafi saboda rashin magunguna, ruwa da kuma kayan aiki. Taɓarɓarewar harkar ilimi ya zama abin tsoro, masu fama da rashin aikin yi sai ƙaruwa suke, har da waɗanda ma suka kammala karatun digiri ba sa da aiki. Wannan hali ba za mu taɓa yarda da shi ba. A wasu jihohin ma'aikata na bin bashin watanni 8 zuwa 12, wasu kuma na fuskantar rage musu albashi. Duk da haka shugabanninmu suna ji suna gani amma suka yi ko oho. Cin hanci da rashawa da rashin ɗa'a na ci gaba da zama ruwan dare. Bayan tuntuɓar juna kan wannan mummunan hali da ƙasa ke ciki, da ni da takwarorina na rundunar sojin Najeriya muka yi zama, muka ga ya zama wajibi a kanmu a matsayinmu na masu kare muradun ƙasa, muka yanke shawarar kawo sauyi a shugabancin tarayyar Najeriya. Saboda haka mun yi juyin mulki. Gwamnatin mulkin soja ta tarayya ta bayar da umarnin dakatar da duk wani tanade-tanaden kundin tsarin mulki na Najeriya na shekara ta 1979. Wannan ya haɗa da dukkanin zaɓaɓɓu waɗanda aka naɗa. Hakan na nufin an sauke shugaban ƙasa, an sauke gwamnoni, majalisun tarayya da kuma majalisun jihohi, gami da masu ba da shawara na musamman da kuma mataimaka na musamman. An kuma soke dukkanin jam'iyyun siyasa. Haka zalika, daga yanzu Shagari ba shi ne shugaban ƙasa ba. Duk masu riƙe da muƙamai da aka ambata a sama su yi gaggawar ficewa daga gidajensu na hukuma, su mika duk kadarorin gwamnati da ke wajensu, kuma su kai kansu ga ofisoshin 'yan sanda cikin kwanaki 7. Shugaban majalisar dattawa da kuma kakakin majalisar wakilai suna da makonni 2 su yi lissafin duk wani kadarorin gwamnati da ke hannunsu kuma su miƙa. An haramta duk wata jam'iyya ta siyasa kuma an rufe asusunsu na banki. Dukkanin 'yan ƙasashen waje da ke zama a kowane ɓangare na Najeriya, muna ba da tabbacin tsaronsu da kuma lafiyarsu. Daga wannan lokaci ana shawartar duk waɗanda ayyukansu ba na musamman ba ne da su yi zamansu a gida.
Dukkanin waɗanda suke da ayyuka na musamman kuma su ci gaba da zuwa wurin aikinsu. Daga yau an sanya dokar ta ɓaci daga ƙarfe 7 na dare zuwa ƙarfe 6 na safe a kowace rana har sai abin da hali ya yi nan gaba. An dakatar da dukkanin zirga-zirgar jirage na sama, an kuma rufe tashoshin jiragen ruwa da kuma kan iyakoki na ƙasa. Jami'an kwastam da kuma jami'an kula da shige da fice za su tabbatar da tsaro a kan iyakokin Najeriya. Kuma duk jami'in da ya bari wani wanda ake nemansa ya tsere ta sanadiyyar sakacinsa, to ya kuka da kansa. 'Yan uwa maza da mata 'yan Najeriya, wannan juyin mulki an yi shi ne ba tare da zub da jini ba, kuma ba za mu so wani ya rasa ransa ba. Ana yi wa jama'a gargaɗin cewa su yi ƙiyamun laili wa kansu, su bi doka sau da ƙafa. Duk wanda aka kama na ƙoƙarin tada tarzoma, to tabbas zai ɗanɗana kuɗarsa. Saboda haka muna jan kunnenku, kuma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba wajen ayyana dokar ta ɓaci a kowane fanni a tarayyar Najeriya muddin akwai buƙatar haka. 'Yan uwa maza da mata, ina tabbatar muku rundunar sojin Najeriya a shirye take ta sadaukar da rayuwarta ga al'ummarta mai daraja, amma ba da irin rashin riƙon amana na tsohuwar gwamnati da ta gabata ba. Ku saurari ƙarin sanarwa nan gaba. Bayan wannan sanarwa da Sani Abacha ya yi, sai aka bayyana waɗanda suka yi wannan juyin mulki kamar haka. Akwai Manjo General Muhammadu Buhari, Manjo General Ibrahim Babangida, Brigadier Ibrahim Bako, Brigadier Sani Abacha, Brigadier Tunde Idiagbon, Laftanar Kanar Aliyu Muhammad, Laftanar Kanar Halilu Akilu, Laftanar Kanar David Mark, Laftanar Kanar Tunde Ogbeha, Manjo Sambo Dasuki, Manjo Abdulmumini Aminu, Manjo Lawal Gwadabe, Manjo Mustapha Jokolo da kuma Manjo Abubakar Umar. Kimanin awanni 14 da yin wannan jawabi na farko na Sani Abacha, shi ma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya garzaya gidan rediyo ya yi nasa jawabin, inda ya ce, a bisa manufa ta farko don ceto ƙasa mai girma daga durƙushewa, ni Manjo Janar Muhammadu Buhari na rundunar sojin Najeriya, bayan shawarwari tsakanin jami'an rundunar soji, na amince a hukumance na jagoranci gwamnatin mulkin soja na tarayya. Cikin tawassali da kuma ƙanƙan da kai, na amince na jagoranci wannan mulki. Kamar yadda kuka ji a sanarwa ta farko, an dakatar da kundin tsarin mulkin Najeriya na shekara ta 1979. Canjin ya zama dole domin kawo ƙarshen mummunan hali da kuma ƙuncin tattalin arziki da ke addabar al'ummarmu. 'Yan uwa 'yan Najeriya, a madadin waɗanda suka taimaka wajen ceto wannan ƙasa daga durƙushewa, muna sa ran cewa dukkanin 'yan Najeriya da ke da hannu kai tsaye ko a fakaice wajen kawo cikas ma ƙasar nan za su ba mu haɗin kai. Mu wannan al'umma da kuma al'ummar da za su zo nan gaba, ba mu da wata ƙasa da ta wuce Najeriya. Saboda haka ya zama tilas mu tsaya don ceto ƙasarmu. Da fatan Allah ya albarkace mu gabaki ɗaya. Bayan gabatar da wannan jawabi na Buhari, Buhari ya kama mulki gadan-gadan, ya yi wasu sabbin naɗe-naɗe, har ma ya naɗa gwamnoni 19 na tarayyar Najeriya. Ga gwamnonin da ya naɗa kamar haka: Jihar Anambra, Alison Madueke; Jihar Bauchi, Muhammad Sani Sami; Jihar Bendel, Jeremiah Useni; Jihar Benue, John Pera; Jihar Borno, Abubakar Waziri; Jihar Cross River, Dan Archibong; Jihar Gongola, Muhammad Jega; Jihar Imo, Ike Nwachukwu; Jihar Kaduna, Usman Mu'azu; Jihar Kano, Hamza Abdullahi; Jihar Kwara, Salahuddin Latino; Jihar Lagos, Gbolahan Mudasiru; Jihar Niger, David Mark; Jihar Ogun, Oladipo Diya; Jihar Ondo, Michael Bamidele; jihar Oyo, Oladayo Popoola; jihar Filato, Samuel Atukum; sai kuma jihar Rivers, Fidelis Oyakhilome; sai kuma jihar Sokoto, Garba Duda. Daga cikin waɗannan gwamnoni, Fidelis Oyakhilome, gwamnan jihar Rivers, ne kaɗai jami'in ɗan sanda. A wata hira da Manjo Mustapha Jokolo, wanda shi ne ADC Janar Buhari, ya yi da jaridar Sun a shekarar 2019, ya bayyana cewa abin da ya fara ba wa waɗanda suka yi wa Shagari juyin mulki suka kawo Buhari mamaki shine yadda Buhari ya bayyana sunayen gwamnoni 19 ba tare da sunayensu ba. Mutum ɗaya tilo wanda ke cikin waɗannan gwamnoni a cikin waɗanda suka yi juyin mulki shine David Mark, sai kuma Abdullahi Ahmed wanda aka haɗa shi a matsayin ministan sadarwa. Wannan abu da Buhari ya yi ya baƙanta ran waɗanda suka yi wannan juyin mulki, inda suka yi kasada da rayuwarsu suka yi wannan juyin mulki, amma Buhari bai ba su wani mukamai na a zo a gani ba. Jokolo ya bayyana cewa shirin tumɓuke Buhari da karagar mulki ya samo asali ne tun daga wannan naɗe-naɗe na farko da Buhari ya yi. Haka Buhari ya ci gaba da gudanar da mulkinsa ta hanyar amfani da wasu tsauraran dokoki. Daga ciki akwai The Robbery and Firearms Prohibition Decree, wanda aka yi ta don magance matsalar fashi da makami a lokacin. Sai kuma wata doka mai suna The Security Detention of Persons Decree. Ita kuma wannan doka an yi ta ne domin ba da dama wa soja su tsare mutane da ake zargi da yin illa ga tsaron ƙasa. Har ila yau, gwamnatin shugaba Buhari ta yi amfani da wata doka mai namba 4 mai suna Protection Against False Accusation Decree. Sashi ɗaya na wannan doka ya haramta buga duk wani jita-jita ko kuma duk wani labarin da ba a tabbatar da shi ba. Duk wani ɗan jarida ko mawallafin jarida da ya kuskura ya buga labarin da baya da tabbas kuwa, kotun soji za ta masa hukunci kuma baya da damar ya ɗaukaka ƙara ko'ina. 'Yan Najeriya sun yi ta gunaguni kan waɗannan dokoki masu tsauri. A fannin tattalin arziki ma, gwamnatin ta ɗauki wasu tsauraran makamai. Misali, a lokacin an hana duk gwamnoni ciwo bashi, sa'annan kuma an zabtare kashi 15 daga kasafin kuɗi na gwamnatin Shagari na shekara ta 1983. An hana shigo da wasu kayayyaki daga ƙasashen waje. Sakamakon haka, kamfanoni da dama ba sa iya yin aiki yadda ya kamata. Wasu ma dole haka suka rufe suka dakatar da ayyukan nasu. Tattalin arziki ya ci gaba da dagulewa, murmushi da ke fiskokin 'yan Najeriya ya ci gaba da bushewa. A cewar Wikipedia, 'yan Najeriya sun tsani manufofin tattalin arziki na mulkin Buhari saboda hauhawar farashin kayayyaki. Gwamnatin ta kuma ƙaddamar da wani shiri na wayar da kan jama'a da aka fi sani da yaƙi da rashin ɗa'a, wato War Against Indiscipline. An sanya 'yan Najeriya bin layi a wurare kamar tashar motoci. Jami'an sojoji kuwa ɗauke da bulala na sanya ido domin tabbatar da bin dokoki. Ma'aikata kuwa da ke zuwa wajen aiki a makare sun sha gwale-gwale. Waɗannan dokoki da ma wasu da dama ba su yi wa mutane daɗi ba. Mutane na ganin bai dace a ce ana wulaƙanta mutane ta wannan hanya ba. Gwamnatinsa ta sha suka a ciki da wajen Najeriya saboda irin matakan da take ɗauka. An bayyana cewa tsadar rayuwa ya yi tsanani sosai a lokacin mulkin soja na shugaba Buhari, yayin da 'yan Najeriya suka yi ta koke-koke tare da ƙunƙune a kan wasu matakai da gwamnatin take ɗauka. A watan Agustan shekara ta 1985, wasu sojoji ƙarƙashin jagorancin Janar Ibrahim Badamasi Babangida suka hamɓarar da gwamnatin mulkin soja ta Buhari. Shi ma wannan juyin mulki an yi shi ne ba tare da zub da jini ba. Nan take aka garzaya da Janar Buhari Benin da ke jihar Edo, inda aka tsare shi na tsawon shekaru 3 a cikin wani ƙaramin lambu, inda aka ba shi damar kallon talabijin mai tashoshi biyu kacal, sannan kuma yana ganawa da wasu daga cikin iyalansa. Ku biyo mu cikin shiri na gaba Domin jin yadda shi ma Buharin aka masa juyin mulki. Idan kun ji daɗin shirin, ku ci gaba da yi mana share, follow, likes da kuma subscribes. Mun gode. Tara a shiri na gaba.